هو الله الذي لا إله إلا هو.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon shiri namu na filin amsa tambayoyi. Sunana Rabi'atu Abdulaziz, ni ce mai gabatar da wannan shiri. Tare da ni kuma akwai Malam Rashid bin Alƙasim, wanda aka fi sani da Asadul Islam. Malam, barka da zuwa.
Barka dai.
To Malam, mun samu tambayoyi daga shafinmu, sun yi tambayoyin da zaka amsa mana a yau insha Allahu.
Na'am.
Mai tambaya dai na farko a nan ya ce, yaya matsayin mai yawan tuba kuma kullum sai ya aikata laifi iri ɗaya?
To sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alhu liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin fihi shay'a. Wa ba'da, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To matsayin wanda yake yin laifi kuma a tare da yana tuba ya sake komawa zuwa gare ga wannan zunubi. Idan wanda yake karatun Ahalari ya je duba littafin Ahalari ta Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, ya ce wato ainihin wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha, ya bar aikata sabo a cikin lokacinta, in kana mutalabbisan biha, in ya zamanto cewa yana mai cuɗanya da wannan sabon. To kuma a cikin ka'idar tuba akwai annadam alama fata, akwai yin nadama akan abin da ya wuce da kuma yin azaman cewa ba zai sake koma ma wannan zunubin ba. To a cikin wayanda suke akwai da dama mutane wanda idan sun yi laifi sai ga sun sake komawa. Shawarar da nake bayarwa shine ba su yi tuba ta gaskiya ba, matsala kenan. Tunda Allah da kanshi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ku wanda suka yi imani, ku yi tuba, tuba ta gaskiya. Saboda akwai wanda bai yin tuba ta gaskiya, idan ya ce ya tuba har abin bai kai zuciyar shi ba, ma'ana tuba bata kai zuciyar shi ba, zai yi daina ba. Amma idan mutum ya sa abin a zuciya, na ɗaya kenan ka sa a zuciyanka kana so ka bari da gaske. Na biyu, ya zamanto cewa kana roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake ka akan barin. To in dai har da gaske ka roƙi Allah ya taimake ka akan barin, to ko shakka babu ko da kana yi kana komawa, to ba za ka mutu akai ba. Dab da mutuwa Allah subhanahu wataala zai iya ciratar da kai kan wannan zunubin, amma sai wanda fa ya tuba tuba ta gaskiya. Ba zai yi mutum yana zunubi ba kuma yana sha'awan komawa da suna ce yana tuba. Dole ya zamanto cewa ya sa abin a ransa, musamman ga yadda Allah ce inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Kamar misali mutumin da yake sallah amma yana yawan zunubi, kuma an ce tana hana alfasha. In dai yana yin sallan bai daina ba kuma yana kiyaye dokokinta, to yau da gobe zai daina. Dan ita zunubi daina ta lokaci guda bai yiwuwa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya haramta shan giya, amma bai haramta ta ya kai tsaye ba, saboda an san baranta lokaci guda abu ne mai wahala, sai a hankali a hankali mutum ke cira ta akai. Al-muhim masu irin wannan halin da ya maza maza su yi ƙoƙarin tuba ta gaskiya da roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake su akan abin da suke su daina. In mutum yayi wannan, ko shakka babu Allah subhanahu wataala zai taimake shi ya daina. Wannan shine, wallahu ta'ala alam.
To masha Allah. Malam, mai tambaya na biyu a nan an ce menene matsayin mace musulma mai aikin polis?
To shi aiki irin ta gwamnati, kamar yadda manyan malamai suke ba da fatawa akan mutane su riƙa shiga, ba don komai ba sai don saboda su kare wata kafa ko wani barna da za a shigo ma addini. Shine manufar kawai musulmi ya shiga irin wayannan ayyuka ta gwamnati, musamman gwamnatin da ba ta musulunci ba, da arna da musulmai suke wato ainihin musharaka a cikinta. Idan ya zamanto cewa akwai gudunmawar da za ta yi bayarwa a harkan police din wanda ba tare da ta wulaƙanta ko ta bar addinin ta ba, wannan babu laifi. Kamar misali ko soja ne, misali ana ɗaukan mata soja, to sun je su ai ba yaƙi suke ba, wasu da dama sun je in an samu rauni haka suna iya yin treating ɗin mutum, wanda hakan ya faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mata sukan fita wajen yaƙi.
البر التواب المنعم المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو
Wanda hakan ya faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mata sukan fita wajen yaƙi domin idan masu an jima musulmai ciwo su suke treating ɗin maza a wannan lokacin. To idan musulma za ta kiyaye mutuncinta, ta kiyaye dokokinta na addini ba tare da ta wulaƙanta addini ko ta Tsare ta ƙetare dokar da Allah ya sa mata ba. Babu laifi ta shiga don ta kiyaye ma musulmai martabansu. Amma sanin da mafi abin da sani a nan wajen shine aiki irin ta ɗan sanda ko wannan ba aiki ne wanda ya cancanci mace musulma ba. Idan kika duba a yanayinsa, bai cancanci wato ainihin mace musulma ba, wanda ita mace a musulunci ana gatanta ta ne, duk abin da yake da daraja ana keɓance shi a taske shi, kamar yadda gold da dinari ake taske su. To mu mata sun fi gold da dinari, haka musulunci ce a taske su, a wato ainihin a kiyaye su, a mutunta su, ba tare da suna fitowa waje suna gogayya da maza ba, dan gogayyan da mazan tozarci ne kuma rashin sanin kiman matan ne. To don haka baya kama da aikin mata, duk da kasancewar Turawa suka ce "What man can do, woman can do it better."
Can do it better.
Wannan shirme ne kawai, maganganu ne irin nasu. Amma musulunci, ke musulma da Allah ya gatanta ki, ya kamata ki tsaya akan matsayin da Allah subhanahu wataala ya je ki. In ba ya kama dole ba, halin kaka na kayan da dole ana buƙatar mata a wannan ɓangaren don kula da wani ɓangare na mata. Amma kamar aikin traffic, me za da mace a wajen? Kina mace ki zo ki za kina mimmiƙa hannu, wannan ba aikin, wannan tozarci na zama wulaƙanta yanci ta mace. Kina mace kuma a ce kina zaki arrest ɗin wani kyau ke awa, babu wannan, ba mutunci a ciki. Amma don kula kila da ofisoshi ko kila share waje ko kila wani abu dai haka dai wanda yake ya ta'allaka da aikin cikin gida na 'yan sanda, dai dan wannan ne, wannan babu laifi in za ta kiyaye mutuncinta. Wallahu ta'ala alam. Allah ta'ala ka samu dace.
Amin, amin ya Allah. To malam, tambaya dai na gaba a nan ita ce, menene matsayin masu yin alluran hana ɗaukan ciki kenan, wanda hakan yake sabbaba canzawan zuwan al'adarsu?
To shi wannan batun matsala na allura, ita kanta alluran ma don hana ɗaukar ciki akwai maganganun malamai aka yi. Wanda ya duba Risala fi Dima'i Tabi'iyya ta Sheikh Uthaymeen ya kawo bayani a kan haka. Kawai matan da ke samun matsala wajen haihuwa yana ba ta wahala, akan halatta mata yin wannan alluran don takaita haihuwa. Amma mutum ya allura just kawai don ya takaita 'ya'yansa, ya ce 'ya'ya biyar sun isa shi, wannan haramun ne. Amma tazara ta haihuwa ba haramun ba ne. To amma taƙaice dai shi yin alluran wanda yake sabbaba zuwan jinin al'ada, za a lura da abubuwa. Na farko dai, a koda yaushe yana gaya mata akan abin da ya shafi al'ada, na farko lura da kalan jinin. Yanzu tunda masu al'adan sun kashi kamar gida biyu haka ko uku, akwai mubtada wanda take farawa yanzu, akwai hamil wanda take ɗauke ciki, akwai yanayin al'adanta, sannan akwai wani mu'tada wanda ta saba. Duka al'adansu daban-daban. Yanzu ka ga wanda ta fara yanzu, ka'idanta malamai sun ce kwana 15 al'adanta. In ya wuce kwana 15 ya zama jinin ciwo, kamar yadda Malikiya sa kawo da sauran maganganu na malamai. Da sannan kuma wacce take ta saba, za ki ga ta riga ta saba lokaci kwana 6, 7. To idan ya zama to a irin wannan al'ada ne ta yi irin wannan alluran, daga alluran kuma sai canza mata al'adan daga kwana 7 zuwa 10. To abu na farko dai, tunda ya riga ya canza zuwan, to yanzu ya nuna cewa wanda ya sake hau saman wannan kwanakin nata ya zama jinin ciwo ne ba al'ada ba. Sannan na biyu, sai a sake lura da idan har yana ta tafiyan ne, to sai a ba shi ka'ida kwana goma sha nawa, kwana 15. Da kwana 15 sai ta fara irgan cewa jinin ciwo ne ba jinin mai ba al'ada ba. Wannan shine magana ta biyu akan haka. Idan ya zamanto cewa kuma bayan watanni 3 ne 4 sai ya sake dawowa haka, to ya nuna cewa al'ada ne ya zo, ba wai jinin ciwon ba ne. To ma'ana a dai lura da cewa ta riga ta saba amma alluran ya canza mata. To na farko dai kawai abin da ya kamata lura, na farko yanayin jinin nata ya canza da na baya, akwai bambanci da wacce ta saba yi na al'ada. Idan ya canza, to ya nuna cewa jinin me ciwo ne ba na al'ada. Na biyu, ya zarta kwanakin da take da, ai ba haka yake ba, amma daga zuwan shi, ai ba haka yake ba, amma daga zuwan shi sai zarta. To ya nuna cewa zarta wanda yi ba jinin al'ada ba, jinin istihada ne. Wannan shine, wallahu ta'ala ta'ala, akan irin wannan matsala ta wato ainihin allura akan haihuwa. Wallahu ta'ala alam. Allah samu dace.
Amin, amin ya Allah. To malam, tambaya ta gaba a nan ita ce, menene hukuncin ɗiga maniyyin namiji a mahaifar mace wacce ba ta haihuwa?
To zamani yanzu ya zo mana da abubuwa da yawa wanda yake su ko da yaushe su Turawa ƙoƙari suke su ga sun kamanta kansu da Allah subhanahu wata'ala, ko kuma ganin sun suna so su ga sun fi ƙarfin ikon Allah. Allah subhanahu wata'ala ya kasa mutane huɗu ne a cikin rayuwa kaf, kuma ya tara su a aya ɗaya.
Allah da kanshi yake faɗa, yake cewa wato lillahi mulku samawati wal ard, Allah shi ke da mulkin sammai da ƙasai. Ya khluqu ma yasha, yana halittan abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inasa, ɗaya kenan. Akwai daga cikin ibada haihuwa, idan Allah ya tashi zai ba mu ko wato wani mace kawai zai ta haifa, ko mace za ta yi ta haifa, ba za ta haifi namiji ba har ta koma zuwa ga Allah. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, akwai wanda ake bashi ɗaya maza zalla har ya koma zuwa ga Allah ba zai haifi mata ba. Aw yuzawwijuhum zukrana wa inasa. Kashi na uku, akwai wanda kuma Allah zai cakuɗa mata da maza, ta haifi mace ta haifi namiji, ta haifi mace ta haifi namiji. Kashi na ƙarshe, wa yaj'alu man yasha'u aqima, akwai wanda ana sanya ta ta zama aqima, juya, ba ta haihuwa. To wanda bai haihuwan kuma kace dole sai ya haihu, to kana jawa da ikon Allah subhanahu wataala. Na biyu kuma akwai shubuha a cikin al'amarin. Kuma duk abin da ke shubuha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana gargaɗi tun kafin zuwan irin wa'annan matsaloli wanda za su kama da shubuha a addini. Shine kasancewan abin akwai shubuha, to barin shi shi yafi alheri. Annabi ya ce man ittaqa shubuha wa man waqa fi shubuhat waqa fil haram. Duk wanda ya fada cikin shubuha ya fada cikin haram. To sannan Annabi yake cewa duk wanda kuma ya ji tsoron shubuha faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, ya tsira da addininsa da me, da wato ainihin mutuncinsa. To duk abin da ya zamanto akwai shubuha a cikinsa, nesanta sa shi yafi alheri. Saboda haka zaki ji malamai na maganganu kala kala, to amma a nesanci abin shine me? Shine alheri. Sannan abu na uku, galibi duk wanda suka samu irin wannan suka je suka yi, zaki samu dan baya rayuwa irin yadda sauran mutane ke rayuwa cikin ƙoshin lafiya da sauransu. To bai halatta irin wannan, bai kamaci mutane su riƙa irin wannan ba, su bar Allah akan tsarin da ya tsara ta samun ɗa ta hanyar mace da namiji ta hanyar aure. Amma duk yadda idan Allah ya tsara abu kuka ce sai kun bi ta bayan gida, wacce ba ta haihuwa kuka ce sai ta haihu, to wallahi za ku samu matsala mai girman gaske. Ai kamar tsarin halittan ka ne. Yau idan Allah subhanahu wataala ya halicce ka sai ya sanya maka ido a nan, ka ce to kai bai maka ba, a goshi zaka sashi, ya zai koma? Rikici za a yi.
Tabbas.
To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su lura da shi akan wannan nesantan abin. Ku tsaya akan tsarin Allah subhanahu wataala, shi yafi. Kakala kakalan nan to shine zai jefa mu cikin wani bala'in da wato ba mu sani ba. Allah subhanahu wataala ya wato ainihin datar da mu. Assalamu alaikum.
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan iya cewa a nan ne muka kawo ƙarshen tambayoyinmu na yau insha Allah. To masu kallon mu, sai in ce ku tare mu a sati mai zuwa wanda za mu amsa muku tambayoyin da kuka yi mana insha Allahu tare da Malam Rashid bin Alƙasim. Zan iya cewa za ku iya subscribing ɗinmu na channel ɗinmu na Asadul Islam TV domin samun ilmantarwa, tambayoyinku za mu amsa muku insha Allahu da ikon Allah. So malam, mun gode sosai da amsa mana tambayoyinmu da kai a yau ɗin nan.
Insha Allah.
So masha Allah. Sannan kuma ku yi subscribing ɗinmu a Abu Huraira TV domin samun ƙayatattun shirye-shirye masu faɗakarwa da ilmantarwa. Irin domin muna koyar da Arabiya, kana da haɗa baki da dai sauransu. Sannan kuma ga masu tambayoyi, za ku iya tura tambayoyinku ga namban sakataren wannan tafiya tamu. Ga nambar kamar haka: 08066862574. Za ku same mu ta wannan layin insha Allahu. Zan maimaita nambar, wato 08066862571. Subhanakallahumma wa bihamdika.